Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Canjin Bazata, kashi na 23 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bai shigo ba sai bayan isha'i. Tun daga ranar sai na tsangwami kaina, ba halin ga zai fita sai zuciyata ta raya mun wajen ta zai je. Na yi nayin kau da zuciyata kan abin da bani da ikon hana, amma na kasa. Ranar wata Asabar, kasantuwar ba aiki, Ahmad ji da ni yake tun safe muna ɗakin shi. Girki ma yana tare da ni. Ƙarfe 3 ya dube ni, idan muka yi sallah sai mu fita ki shopping ɗin ko? Ɗaga mishi kai nai. Don haka sai da muka yi sallar la'asar ɗin na sheƙa kwalliya da in ƙara janye hankalin shi. Wani ɗan ƙareren lace na sa mai ruwan hanta, yana da duwatsu. Na sa sarƙa da ɗan kunne cikin irin waɗanda Ahmad ya siya min a China. Hannuna ma na sa abin hannu, sai sheƙi suke yi. Wata haɗaɗɗiya after dress na ɗora sabuwa dalga, ƙamshi mai sanyi ina yi. Saboda sanin illar bulala turare na saka ɗan daidai. Turaren shi, ƙamshin turaren shi na ji a bayana, na waiwaya, "Waya fito mu je," ya ce min. Ya yi kyau cikin ƙananan kaya, farar T-shirt ce da blue ɗin wando. Nan na bi bayan shi. Wani shopping mall muka je, duk da ba yau ne farkon zuwan mu ba. Asali ma nan ne wurin zuwan mu idan za mu yi sayayya irin wannan. Wuri ya samu ya zauna, na zagaya na zaɓi abubuwan da nake buƙata. Na iso wurin shi, miƙe waye sai ya biya kuɗin ta hanyar miƙa ATM ɗin shi. Muka jero yana riƙe da ledojin da na siyayya. Hira muke har inda ya ajiye motar shi, gaya min yake sai mun ƙara dawowa sai ki duba kayan sabon baby ko? Sai da na dube shi na ce, ka san Kausar ta fita yi mana sari ne mata sako. Ya ce, "Okay, to ki yi min list ɗin kuɗaɗen da kika bayar sai in tura miki ta account ɗinki." Kai na ɗaga mishi. Na ƙara waigawa inda wata matashiya ke tsaye jingine jikin wata rantsatsiyar mota. Tunda muka fito na lura da irin kallon da ta kafe mu da shi. Hakanan na ji na tsargu da ita. Buɗe mun ƙofar yayi na shiga, sai da na zauna ya rufe, zagaya ya buɗe ƙofar kenan. Daga bayan shi aka riƙa faɗin ran darta ya daɗe. Gabaki ɗaya muka waiwaya, take na samu faɗuwar gaba. Matashiyar da ke kallon mu ce doguwa ce fara wadda tsawonta ke tafe da jikinta. Daga ganin ta kaga gogaggiyar yar boko wayayya wadda hutu ya ratsa. Sanye take da riga da siket na atamfa, kayan sun kama ta tamkar tana yin tari za su ɓarke. Sun tona asirin komai na halittar jikinta. Gaban shi ta tsaya tana wani rausaya jiki yanda take da ido. Abun al'ajabi. Ya dai Yasmin? Ya ce yana kallon ta. Haske shi da wani ɗan iskan murmushi ta yi. Shopping na zo yi. Mu shiga ciki mana. Kan shi ya girgiza, ina tare da madam ɗina. Ki leƙa sai ku gaisa. Ya leƙo su, aina ga Yasmin mai kadara mai asibitin Yasmin Hospital. Gaisawa muka yi, kowa kamar bakin shi na ciwo. Dan ni tunda ban ganta ba ina tsananin kishin muryarta mai zaƙin tsiya. Ya shiga yawa motar ki. Duk yanda ya so ya ja ni da magana, zuciya ta cushe take, na kasa furta mishi komai. Da muka isa ɗaki na shiga ne ta kuka, a haka ya shigo ya same ni. Ya tambayar duniya me ya same ni, na ƙi magana har ya gaji ya ja min tsaki ya bar ɗakin. Tun daga nan zaman mu ya ɗauki wani irin salo. Na daina zuwa ɗakin shi, shi ma bai neme ni ba. Kwata-kwata ya ma daina zaman gidan. A haka wani zazzaɓi mai zafi ya kama ni, sai da na kwana na wuni sannan ya sani. Sannan ya kula da ni ya bani taimakon da ya dace a matsayin shi na likita. Amma duk da tsayuwar shi sai da na shafe sati 2 ina fama da jikina kafin Allah ya kawo min sauƙi. Sai dai duk na lalace, bana iya cin komai in banda kayan itatuwa. Tun da ya ga na samu sauƙi sai ya koma fitar shi. Wani dare ina zaune tsakiyar gado na rasa yadda zan yi, bacci bacci ya ɗauke ni. Hawaye ke sintiri akan fuskata ina sharewa da bayan hannuna. Na ƙara kai ido na bisa agogo, ƙarfe 12 saura minti 10 na dare. Komai ya yi tsit. Dama dai unguwar koyaushe shiru take. Har sannan Ahmad bai dawo ba, duk da dai tun sauyawar al'amuran shi ya fara kai dare baya dawowa, amma bai taɓa kaiwa 12 ba. Dirin motarsa da na ji da ƙyar na cicciɓa na sauka a gadon saboda nauyin cikina da yake jikina. Na yaye labulan. Ahmad ne ke shigowa, na tsaya har sai da na ga ya kulle ko ina. Na kwanta, hawaye na ci gaba da tsiyayen min. Bayan kamar wucewar minti 40 na ja murda ƙofar ɗakina. Ƙara rintsa ido na yi don na riga na gane ko waye. Turaren shi ya riga ya mishi iso.
Ko kwakwaran motsi ban yi ba har ya hayo gadon ya kwanta gefe na, wanda na rasa dalilin haka. Dan rabon da ya zo ɗaki na an kwana biyu. Wayar shi ce ta shiga ƙara, ya ɗaga, gane da wacce yake magana ya sa hawaye na ya ƙaru. Sun jima suna magana kafin suka yi sallama ya shiga baccin shi. Ni dai ban san iya lokacin da na kwashe ido na biyu ba. Da safe sallah kawai ne na koma gado, bacci na samu na yi. Har sai 10 na tashi na shiga wanka. Na fito na shirya kaina cikin jallabiya baka mai gajeren hannu. Na shiga kicin neman abin da zan ci. Ban hango motar Ahmad ba, da yawan lokaci sai in ta ganin kamar ba shi ba ne wanda ya nuna min tsantsar so da kulawa, amma yanzu kamar ma bai san ni ba. Na daɗe a kicin ɗin kafin na fito. Karfe 11 Yusuf ya zo gaishe ni, ba ƙaramin murna ne da zuwan shi ba, musamman yanda na ga ya canja. Dama gashi kyakkyawa, da gani ya samu hutu, dan mun daɗe ba mu haɗu ba. Shi kuma sai tambaya ta yake, wani irin ciwo kika yi, kin ga yanda kika koma kuwa? Murmushi na yi, ai na ma murmure. Muka shiga hira, yana faɗa min shagon da ya buɗe na sayar da kayan masarufi. Ya karɓu sosai, har ya siyi mota Honda Civic mai ƙofa ɗaya. Na leƙa na ganta ne mishi addu'a, ya ce kuma kamfanin jarida New Nigerian da ya nemi aiki da su sun neme shi. Dan ba shi aiki zai tsaya a fannin kwamfuta ne don ita ya karanta. Na taya shi murna. Muna ta hira har na manta da halin da nake ciki, ina yi ina duba girkin da na ɗora. Karfe 1 na kammala, sai da ya fita zuwa masallaci ni ma na shiga ɗaki ne tawa sallar. Ina idarwa hannuwa na sama ina gaya wa Ubangiji matsalata tare da neman ɗauki daga gare shi. Wayata ce ta hau ringin, na miƙa hannu na ɗauka. Ahmad ne, na sallama cikin sassanyen murya. Ya amsa sai cewa ya karki ga shiru ban da ba, aiki ne ya tsare ni. Na ce to abincinka ko in ba direban su maman Isa sai ya kawo maka. No, ki bar shi kawai sai na dawo ko. Ya katse wayar. Wani abu na ji ya tsaya mun, kwafa ne na zuba wayar ido. Abincin ma za ta fara janye shi tana hana shi cin nawa. Allah ka kawo min agajinka, na faɗa ina miƙewa tsaye. Jin motsin Yusuf a falo. Na gabatar mishi da abinci na zuba nawa. Kallo ya ba abincin da shi, dole ba za ki warware da wuri ba. Ai ba kya cin abinci. Murmushi na yi na ƙara, ban ankara ba na cinye fiye da zatona. Da muka kammala ma wuce ta kwashe kwanukan. Tsayuwar mota muka ji, na miƙe na yayi labulan na leƙa, Anti Liba ce yayar Ahmad. Sai Rufaida sai kanwarta Ummi ke fitowa daga motar. Dama duk family ɗinsu sun zo, su kaɗai ne ba su zo duba ni ba. Har Husna ta zo daga Legas. Suka shigo ina ta musu maraba, ni da Ma'u muka cika musu gabansu da abinci da abin sha. Sai da suka yi sallah sannan suka fara cin abincin. Anti Liba tana ta faɗin irin ramar da na yi. Rufaida dai abun nan yana nan sai shan kamshi take. Ummi ma miskila ce, bata ƙara magana ba tunda ta gaishe ni. A raina ina ta mamakin abin. Hajiya babba ita ce muskila, magana ma wuya take mata. Amma 'ya'yanta ba wanda ya ɗauko ta, duk 'yan faran-faran ne. Ita kuma Hajiya Asma'u ta amarya da take da fara'a, 'ya'yanta duk 'yan shan kamshi ne. Yusuf ne ya ce mun zai wuce, na raka shi har gaban motar shi. Kuɗaɗe na bashi ya kai ma innar mu da iyaye na maza. Na ƙara mishi addu'a, muka yi sallama ya wuce, na dawo wurin baki na. Sallar la'asar kawai suka yi suka wuce. Na ce kai anti, na zata ma fa kwana za ku yi. Gashi Ahmad ɗin ma ba ku gani ba, ba ku fa gaisa ba. Ta ce jirgin yamma za mu bi, Ahmad kuma mun yi trying ɗin lambar sa ba mu same shi ba. A weekend ɗin da ya wuce da ya shiga Abuja ya je gidana. Idan ya dawo ki gaishe shi, Allah ya ƙara sauƙi. Na ce amin, na gode. Ina zuwa na shiga gidan Maman Isa na roki babban ɗanta ya zo ya sauke min su a airport. Sai ya dawo min da motar. Hakan kuwa aka yi. Sai da daddare tukunna Ahmad ya dawo. Duba dining ya ga babu abinci, sai gashi ya biyo ni ɗaki, ina abinci na? Na ce ban yi ba. Me dalili? Na ce na ga na rana ma cewa kai a bar shi. Ban yi tunanin zaka ci na dare ba. Ya ce zo ki ba na rana don yunwa nake ji. Na ce su Anti Liba da Rufaida da Ummi sun zo na ba su abincin. Ai kai kace ba za ka ci ba. Sai kawai ya rufe ni da faɗa. Ina sauraron shi har ya kare, ban ce komai ba sai share hawaye da nake yi. Can kuma me ya gani sai ya zauna bakin gadon ya jawo ni jikin shi yana lallashi. Gaya min me yake damun ki, dan na san ba ciwo ba ne dan kin warware. Ba kya sakin jikinki da ni a yan kwanakin nan, me yasa? Shiru nai. To tashi mu fita mu samu abin da za mu ci, idan ke ma na san baki ci komai ba. Ya shafa cikin.
Ko baby ai ba zai bar ki ki bacci ba idan baki ci abinci ba. Miƙar da ni tsaye yayi da kanshi kuma ya nemo min hijabi. Kan dole haka na bi shi muka isa wajen sai da abincin. Sai da ya gama saye-sayen sa da kayan makwalashe muka dawo. Ni dai shawarma na ci sosai, na ɗora fresh milk. Sosai nake jin kuzari. Hakan da kanshi ya gane. Yake ce min hakan ma har da cin abinci. Shi yasa kike ƙara rafkewa. Ranar da na ga kulawa sosai a wajen Ahmad, wanda rabon da na samu wannan har na manta. Ni dai addu'a ita na riƙe, ina neman ɗauki wurin mai duka bisa ga wannan al'amari. Dan na san ba halin Ahmad ba ne, shi ɗaniyar mace ya haɗu da ita. Ita take son wargaza min rayuwar aure. Kuma duk yanda raina ya kai ga ɓaci da yanda yake ko oho da ni ko oho, ban iya tare shi in ce zan faɗa mishi mara daɗi ba, dan ina ganin mutuncin shi. Rashin kulawar shi gare ni kuma na san sharrin sheɗanun mata ne da Allah ya haɗa shi da ita. Ina nan dai ina faɗa wa Allah, kuma na san shi mai amsa addu'a bayi ne, mai kuma jin addu'a ne. Insha Allahu Allah zai amsa mini. Muna nan haka har watan haihuwa ta ya kama. Zuwa lokacin idan ba farin sani kai mun ba, mai wuya ka shaida ni saboda yanda na duhu na kuma rame. Ni da Ahmad sai ido, tun ina abinci in ajiye mishi har na hutar da kaina. Ma'u ma na ce nakan ce ta huta. Abinda kan haɗa mu duba lafiyar ciki na, dan da farko samu na yi wai yana so in fara awon ciki a Yasmin Hospital. Nan akwai ƙwararrun ma'aikata da za su duba ni yanda yake buƙata. Duk yanda nake ganin girman sa bai hana ni galla mishi harara ba dan takaici ya maida ni sakara. In dai ka gaji da yi min awon saboda ka fara gajiya da haife-haifen da nake maka, ba wai laifin ka zan gani ba, amma ba inda zani wurin wata banza awo. Na miƙe ne tafiya ta. Biyo ni yayi cikin tsananin mamaki na, dan bai saba ina musayar magana da shi ba. Ina tunanin wani abu ne akan Yasmin, mutunci ne kawai tsakaninsu, kuma ai ba ita za ta riƙa yi mana awon ba. Ni dai idan kai ba za ka muni ba, to babu inda zan je. Wani yammaci ina daki, yana zaune falo suna hirar su ta waya. Tunanin shi bacci nake, ni kuma sake-saken abin da zan yi taimaki kaina nake, dan na gaji da wannan zaman kuncin. Har daga ƙarshe na samo mafita inda na yanke ma kaina shawarar. Har na gagara gari ya waye tun wuri ya fita, wanda ne murna da hakan. Yana fita ni ma na fita zuwa gidan Maman Isa, na falonta na same ta. A maraba da amaryar darta. Dan tura baki ne a daidai lokacin da nake zama, yar dariya ta yi. Satin nan kwata-kwata baki zo ba makaranta ko leke, gashi za a fara exam. Dubanta kawai ne nace, ke baki san ko na je ba abin da nake ɗauka ba. Zaman kawai nake yi. Bayan mun ɗan taɓa hira na ce, zuwa fa na yi Maman Isan roƙi alfarma direban ku ya kai na Abuja. Idan ba takura. Saurin kallo na ce ta ce, Abuja da wannan tsohon cikin, ke kuwa me zaki yo? Na ce na gaji da zaman nan. Na gaji da zaman nan ɗin, gara na koma can, idan na haihu sai in dawo. Ta ce shine ba za ki jira darta ba? Na ce ƙyale wannan, aikin shi ya mushi yawa. Ta ce ba damuwa, mu fita sai ma direban magana, amma zan yi kewarki wallahi. Muka fito tana yi ma direban magana, na wuce gidana na ci gaba da kintsawa. Tare suka shigo da direban, ya amshi ki na yi gaba. Ma'u ta riƙa fito da kayan mu. Maman Isan ko sai maimaita Allah ya sauke ku lafiya take. Ina nan zuwa. Muka shiga ɗaga wa juna hannu har muka bace maganinta. Sai da muka tsaya aka yi mana juyan bakin mai. Sannan muka ɗau hanya. Tafiyar kusan awanni 5 ce ta kai mu Abuja. Mun isa gidan. Bayan ya tsaya da mu a wani wajen sai da abinci, ya amso mana abinci. Sai da ya ci abinci ya sallah, sannan ya sallame shi da alheri mai yawa. Ma'u ta gyara ko ina don yarinya ce mara kiwa. Baba Kulu ta kira ni ta ce gobe idan Allah ya kai mu tana tafe. Dan yar tata ta samu sauƙi. Na ce kawai ta taho Abuja don na baro Katsina. Muna sallama kiran Ahmad ya shigo yana shaida min yayi tafiya zuwa Ibadan. In kula da kaina. Haushi na ji ya ƙara turnike ni, sai nake ganin kamar tare da Yasmin ya tafi. Na kira Momi da Kausar na shaida musu zuwa na. Da daddare na kwanta, kafin bacci ya ɗauke na ji abu yana bi na. Na tashi na ƙara hasken fitila na duba, sai na ga jini. Hankali na ne ya ɗan tashi, ban taɓa naƙudar jini irin wannan ba. Can dai ina sauraron ikon Allah, abu sai gaba yake. Zuwa can ciwo ya taso. Na rasa wanda zan kira a wannan daren. Da dai na ji azaba sai na ɗauko waya, Zainab makociyata na kira.
Nan ta ruɗe, cikin sakakkiyar murya take tambaya ta lafiya. Na ce labour nake kuma ina cikin wani hali. Ajiye wayar kawai ta yi, ba ɗauki wani lokaci ba na ji bugun ƙofa. Ina tafe jini na zuba, haka ne ƙoƙari na buɗe. Ta rungume ni a jikinta tana, "Ikon Allah, da yamman nan da na shigo lafiyar ki ƙalau." Maganar mijinta muka jiyo daga waje yana cewa, "Maimakon ki yi ƙoƙarin taimaka mata ku fito, amma sai ki tsaya surutu." Da sauri ta wuce ciki ta fito da zannuwa ta taimaka min na canja kayan jikina. Ta riƙe ni zuwa inda motar mijinta take. Nan muka nufi asibiti, cikin gaggawa aka karɓe ni, ni dai kafin a shigar da ni na fara shiga wani hali dan ban san abin da yake faruwa ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.